Ɗayan biyu, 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 ɗayan biyu. Ya ci amanarta, ya cuce ta, ya mata.
Allah taimake ka. Allah baka yawan rai.
Ɗayan biyu, ɗayan biyu.
Yaron malam.
Allah taimake ka.
Wannan ba ɗin baba ne a kaina. Ba ɗin baba ne.
Wannan haka yake.
Yaron malam.
Allah taimake
Ba ɗin baba ne a kaina, kuma cancanta ce yasa aka bani.
Allah taimake ka. Allah ba da yawan rai. Gaskiya abin da suka yi sun yi laifi babba.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Amma bai kamata kullum kullum na rinka zance magana ɗaya ba. Daga yau sai yanzu yanzu nan duk wanda na kuma ji matarsa ta haihu ko ta samu ciki bai kai ta asibiti ba, an gwada kwanciyar ɗa, an gwada zaman ɗa a cikinta ba, ta haihu a ɗaka
Ya ɗau fansar laifin da ya aikata.
kuka da kansa.
Gaskiya ne wannan.
Yanzu da aran nan ido ganin jaki, an barar da yaron, an barar da uwar. Yanzu yau bai kai ta asibiti ba. To daga yanzu ana samun ciki yau, gobe ji ta hanyar asibiti. Shi nan dai kuma da mun shashashe ko ba za faɗa ku ji ba. Wanda ya zo ya ji, wanda bai zo ba ku gaya masa.
Insha Allah an gama.
Abu a gaya musu.
Amanarta, ya cuce ta.
Ga da na gaba akan ga zurfin ruwa.
Gaskiya ne.
Ina babba a garin nan, amma aka samu sakaci. Yanzu ba a sani ba wannan yaron da ya bare wani gina shi ne shugaban kasa, an bare da shi tun yanzu.
Ranka ya daɗe. Iyayenmu na asali, kakanninmu sun ce in wani ba da lafiya ko matanmu, mu ringa nemo maganin gargajiya ana ba su. Asibiti kashe mutane ake yi, wannan allurar da ake kashe mutane ake yi, mu daina yarda da asibiti, ranka ya daɗe.
To ba sai da kai ne gurin ki ne. Da kai ne gurin a ni ba san gargajiya muke da ba san magani ba gidan ko da kai ne guri.
A tuba nake da.
Shi ne kawai nan Allah ya mai shugaban kasa ka bar mana da shi.
To kai kaji ka yi laifi babba.
Tuba nake.
Ka ji da mu da mai gari ce. Ko duk mun ji gaba ɗayan mu. Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira.
Shi kunna ji. Yaron malam.
Allah taimake ka.
A samu sun iya.
Insha Allah.
Sai iya shi kuma shiga kororo kororo, lungu lungu, maciya maciya, saƙo saƙo.
Na'am.
A ga wani nesa ƙauyuka.
Insha Allah an gama.
Ga abin da hukuma ta ce.
Wannan gaskiya ne. Allah taimake ka, Allah baka yawan rai. Zan samu san kira. Ya je lungu lungu, sako sako. Ya je ya kuwa ya sai da wani doka taka daga kafa.
Kai ma an samu sakacin ne ba a gidanka fa.
Za a gyara.
Shi ke nan sai ta yaya ban san inda za mu tafi da su ba.
Ba suke.
Ba fa mun zai ci wahala ba. Kai ga ta mu ƴaƴanmu kamar gyaɗa kullum. To tarbiyya ita ce fa aiki. In ka haifi yaro, ka san hannun da bai ka kafe shi ba. Ba ka kai bai kai saka haifi halin sa ba yaro.
Ko kaɗan. Ba matsala insha Allah zan same shi ƙwarai da gaske. Kullum za mu da aka ce ko? Kana ji? Kana ji? To don kunne ya ji, jiki ya tsira.
Za a ke.
Sai mu kiyaye.
Ƙaran ma a daina ji.
Ranka ya daɗe.
An daina ji ko?
Ranka ya daɗe.
To duk na ƙauyukan kusa kusa ne suna a gaya musu. Za a je a gaya musu.
Insha Allah.
Yawwa, Allah muku albarka. Eh, Allah muku albarka.
Ɗayan biyu, ɗayan biyu, ɗayan biyu, ɗayan biyu, ɗayan biyu, ɗayan biyu.
Raji'un.
Mama?
A'am Aisha.
Kuma? Mama, me yake faruwa kuma?
Ba komai Aisha.
Dan Allah mama, me yake damun ki? Ki gaya min mana.
Aisha, ba komai. Aisha, ki so mana kayan miya.
Ɗayan biyu.
Amma dan Allah dan Annabi mama, ki gaya min abin da yake damun ki. Hankali na ya kwanciya na ganki kina kuka.
Aisha, ba komai. Take ki so mana kayan miya.
Ɗayan biyu. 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 Ya ci amanarta, ya cuce ta.
Ina jin ka kawo.
To, bayanin da kai akan yaron, abin da nake so da kai, yaron nan Hamisu ka ƙyale shi ya ci gaba da neman auren yarinyar nan. Tunda ba wani saurayi ne da ita ba, kuma yaron nan an ce mu ma yana da sana'a.
A haba kawo. Haba. Wai kana da Hamisu?
Shi fa.
A haba kawo. Haba. Haba. Kawo, me yasa wai iyaye suke son su dinga da aure ba za su yi bincike ba ne? Ni na baka dama ma ka je ka yi bincike akan yaran nan. Da kanka za ka gano abin da nake da buƙata ka gano. Da kanka.
To don me baka son sa? Eh? Yaron nan dai aƙili ne mai hankali. Yana da sana'a. Kuma neman yarinyar nan yake da aure ba wasa ba. Kuma yarinyar nan fa ta kai shekara 25 yanzu.
Ni ba sana'a ce matsalata ba. Ni ba sana'a ce matsalata akan auren Hamisu da yarinyar nan. Ni ba sana'a ba ce matsalata.
Auren ta fa zai yi.
To shi kaɗai ne saurayi, Allah zai ba ta wani. Ga su nan da yawa, ta rasa wanda za ta sai wani a Hamisu.
Idan fa ya subuce ba a san fa san da wani zai zo ba.
Gaskiya ba na son sa, gaskiya ba zai yi ba. Kawai ni ba da ra'ayinsa, sai dai kuma idan an dage to sai in rabu da yarinyar, sai in haƙura, sai ta yi harkar ta, ni ma in yi harkar.
Me Me ka maganar rabuwa?
Wallahi sai dai To gaskiya ni ba na so, ba ni da ra'ayi. Kawai kawo ka haƙuri kawai.
Shikenan. Tashi je ka.
Shikenan. A baka lafiya.
To madalla.
Ɗayan biyu, ɗayan biyu.
Wai me ya faru wannan dabban yau ko ruwan ma na bata bata sha ba. Sha sha a'a. To me ya faru? Ruwan ma ta ƙi sha. To ko abincin zan ɗauko miki ne?
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kina nan ne wajen wannan
Wallahi malam, wallahi malam, akuyan nan ne ta ƙi cin komai, ruwan ma bata sha ba, abincin ma bata ci ba ko kalan.
Hanya to ko asibiti za a kai.
Har an dawo kenan.
Wallahi na dawo, bismillah.
Sanda zuwa.
Ko ba haka ba ne? Bismillahir rahmanir rahim.
Sannu malam da dawo.
Yawwa. Indo? Sannu ko ya gida?
Wallahi lafiya.
Masha Allah.
Wallahi malam. Na ba ta abincin bata ci ba, na ba ta ruwan ma bata sha ba.
A'a. To ai gashi ne ku tayi din da ita haka da ganin anya ba wani miki damun ta ba kuwa?
To.
Ya kamata a je a kai ta wajen likitocin dabbobi su duba ta gaskiya.
Eh to ai cewa ne in na bata zuwa an jima bata ci ba, sai a kai ta ko kuma a kirawo shi gida.
Yawa ko a kira shi zai duba ta a gida ba? Gaskiya ne. Ni ma daga gidan Malam Haruna nake.
Allah sarki.
Na je gaisuwar da suwan ɗansa, yaron nan yaron kirki.
Allahu akbar. Malam bari Na ji mutuwan yaron nan.
Wallahi. Wallahi.
Allah ya ji kanshi.
Amin amin.
Gafarta masa.
Amin amin.
Hai.
Kwana ya ƙare.
Haka Wallahi malam cewa ne in ka zo in Allah da mu ma za mu shiga mu yi musu ta'aziyya.
Wallahi. To. Kwarai.
Wannan yayi daidai wallahi, ƙwarai ku ya kamata ku ji. Dan gaskiya Malam Haruna ba daga nan ba gaskiya. Gaskiya haka kuma shi ma yaron Allah ji kansa ne kawai. Ya yi kyau sosai, wannan yana da kyau. So da Malam Haruna ba daga nan ba gaskiya. Ga yaron shi kansa yaron kirki. To kwana biyu ya kare kawai.
Haka ne.
Da ita muke jira.
Sarki. Allah ji kanshi.
Amin amin.
Allah ya gafarta.
Allah ba mu dacewa.
Amin ya Allah.
Bari shiga masallaci ko? Na ji an fara kiran sallah.
To shikenan malam.
Insha Allah.
A da lafiya.
To Allah ya sa.
Da lafiya.
Allah ya sa ta Allah yawa. Sai na dawo.
Malam kenan.
Ɗayan biyu, ɗayan biyu.
Kai malam. Miyan nan fa ta yi daɗi ko?
Ai ya miki. In je miya kuɓewa ce tuwo. To ke ba ke ce ta ɗaya ba ke.
A'a malam, ka ce dai na iya miya.
A kawai ke ni dai ba ke ce ta biyu, kawai ke ce ta ɗaya.
Eh malam kenan, malam malam.
Indo, akwai wani abu da wato Indo ɗazo wani abu ya faru ba ki gaya min ba.
Na me?
Game da malam Tanimu ɗazu. Fito daga masallaci yake ce min, yake faɗa min abin da sabuwa ta yi. Kenan ya wuce.
Malam, bai kamata a ce sabuwa ta zo ta yi rashin mutunci sa'annan ne kuma in kula ta ba. Tunda na ga in dai ban gyara zumunci ba, bai kamata a ce na ɓata ba. Shi isa duk abin da sabuwa ta yi ni ko kula ta ban yi ba.
Haka ne, shi gyara zumunci wani abu ne da ake so, ya halatta ma a musulunci. To amma ai sai ki sanar da ni, in ya so ni ko ne tafka hanci.
Ai malam, da ta zo tana yi ma ni ko in kula ta, shi isa kaga ko duk abu ma bai shiga min jiki ba, ban maka magana ba.
To shikenan, amma ga ana nan gaba irin wannan ya faru a dinga sanar da ni. Kin fahimce ni? Wannan shine magana ta gaskiya.
Amin, in Allah ya yarda za a gyara. A yi haƙuri.
Yawwa, amma tsakaninmu da ke ai ba wani ɓoye-ɓoye, abin da ya faru gashi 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 shikenan kurin.
Haka. Malam kenan.
Lafiya?
Dan mama ne suka koro ni. Suka biyo ni shi da abokansa za su dake ni.
Dan mama?
Wai saboda sun min magana ban kula su ba shine suka biyo ni da su dake ni.
Malam, ai kana ji ko? Ai kana ji ko malam? A gaskiya malam, idan ba za ka ɗauki mataki ba, ni da kaina zan je har gidan uwarsa zan ɗauki mataki. A gaskiya, a gaskiya fi sabilillah, wannan abin ya ishe ni malam, ya ishe ni. Haba, ba daman yarinya ta fita kullum sai dan mama ya biyo ta da gudu. Haba malam.
Wata da hankali. Dole ɗauki mataki akan wannan yaran wallahi. Suna ina yanzu?
Liman ya kore su, sun bi ta can.
Gaskiya malam, ya kamata ka je ka samu dan maman nan.
Dakata, ban da komai, zan je zan je.
In ya gagari mahaifin shi to wallahi bai isa ba.
To ani kana da zai gagare ni ba. Ya waye shi?
Haba. Haba. Haba, wannan wani iri ne, kullum dan mama, kullum dan mama. Wai ba zai bar ki sarara a ƙauyen nan ba ne? A karkarar nan ba daman ki fita sai dai ya zo ya addabe ki. Ai shi kenan.
Ɗayan biyu, ɗayan biyu, ɗayan biyu, ɗayan biyu.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗayan biyu, ɗayan biyu.
Daga daddare jiya ki da daddare kenan. Na san abin da ya faru. Kuma na san waye zai haka. Kuma ni na san abin da zan yi a kai. Ki kwantar da hankalinki. Daga wannan ba zai ƙara ba. Ni na san wanda nake zargi. Kuma wallahi sai na kawo ƙarshen wannan abun. Ni zai waƙa? Ni zai waƙa bai san ma waye taɓa ba kenan.
Ɗayan biyu, ɗayan
Sannan ya bullo kenan.
Yawwa Aisha.
Na'am mama.
Kin ga kuɗin nan da Allah ki kai ma sabuwa. Ki ce wannan kuɗin ta na bashin nan.
Yawwa, sai ki shiga ki ɗauko mayafinki dan Allah ki kai mata yanzu yanzu.
To mama, zan kai mata, amma wallahi ni ba na son zuwa gidan nan ne saboda gaba ɗaya ɗin mama ya biya takurawa rayuwata.
Aisha, ai malam ya je wurin mai gari. Ya yi wa tuka hanci, ba ke ba shi, abin da aka tsayar kenan. Saboda haka ki ce ki ɗauko mayafi maza maza ki kai kuɗin nan.
To don Allah amma mama, idan Maryam ta zo ki ce ta jira ni, kar ta tafi yanzu yanzu na zan jira dawo.
To shi ki ko da wannan Maryam.
Da ya aikata.
Ga ki dai ga Maryam nan. To, a da lafiya. Maza maza ɗauko mayafi. A dai kai mata kuɗin ta dai in huta. Wannan irin fitina. Sai ki kai mata kuɗin ta in huta. Kafin in je in karɓo wani.
Barka da yamma.
Ko zai soka. Ina mai magana?
A nan ma yayi.
Ai ni na ce ka zo, ba ni na kira ka ba. Kuma da ka zo nan gurin kujeru ne ka gani ba guda biyu ba? Ai na tabbace ka ne, zauna mana.
‘Yar uwa a gare ta ta alƙawar a kanta.
A kai ne musu ba?
Eh, ni ne.
Na san me alaƙar ka da ƙanwata? Me alaƙar ka da ƙanwata?
Soyayya.
To ba na so. Ina son ka fita daga harkarta idan kana son zaman lafiya. Ba na da ra'ayinka, ba na da buƙatar ka, ba na son ka a kusa ƙanwata ko mu'amala da ita. Amma ba shawara ce nake baka, kuma umarni ne nake gaya maka. Idan aka samu saɓanin haka, duk abin da ya faru da kai kai ka ja kanka, dan babu abin da ba zan iya yi a kanta ba.
Me ya faru haka? Dan Allah, me ya faru? Me na yi? Me ne za a yi min wannan hukuncin?
To ka fita daga harkar ta, ka ji ko? Ko ba ka ji? Na gaya maka ka fita daga harkar yarinyar nan, in ba haka ba zan ma wulaƙancin da za ka mutu ba ka manta ba. Hakkare na mun wayo mana. Kowanne mutum yana son ya ba wa ƴarsa mutum mai tarbiyya, aƙili, mutum mai hankali. An gaya maka cewar dan ba mu da baba shi kenan kawai sai mu zauna mu ɗauki ƴar mu kawai mu ba wa kowane ɗan iska ɗan tasha. Shekaran jiya nan na ganka da kai da Usman Aibi kuna yawo tare, na ganku ko ba tare na ganku ba? Ba tare na ganku ba. Duk wanda yake yawo da wannan ya za a rayuwarsa za ta zama mai kyau. Ka fita daga harkar ƙanwata, na gaya ma, in ba ka ba.
Dan Allah, dan Allah kai haƙuri, wallahi ina son ta.
Kana son ta?
Wallahi ina son ta, dan Allah.
Ba ka son ta, ba ka son ta, kana son ka lalata ta ne, kana son ka lalata ta ne, ba ka son ta. Kwanan nan shekaran jiya wancan ina kallon ka tare da yaron nan Haruna kuna yawo tare. Wannan yaron akwai ɗan iska ma irin wannan yaron, waye ya san shi ba? Abokinka ne, duk abin da abokinka zai yi kai ma za ka iya yi.
Ta alƙawar a kanta. Za ta ɗau fansar laifin da ya aikata.
Kin san dalilin da ya sa na kira ki?
Sai kin faɗa.
Wallahi abin da yaya yake min a gidan nan ya ishe ni. Ba na jin daɗi a cikin gidan nan. Ko da yaushe idan muna hira da Hamisu ya zo ya dinga kora Hamisu, ya dinga bi na gida yana duka na, ko da yaushe haka yake min. Hasali ma ji ne wai ai an sa saurayin ki wai akan ya je wai ya kama shi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kan abin da saurayi na yake yi din yana damuna wallahi, komai a ce shi, komai a ce shi.
Dan Allah ki mishi nasiha ya daina shiga irin wa'annan rigingimu.
Amma kar ki damu, ki yi haƙuri, insha Allah zan same shi. Zan yi mai magana. Allah ya sa ya ji. Sai dai kawai Allah ya gyara mana.
Amin. Na gode.
Kar ki damu.
Shikenan, ba damuwa.
A gare ta ta alƙawar kanta.
Aisha!
Za ta ɗau fansar laifin da ya aikata mata. Ɗayan biyu.
Yawwa. Wallahi kiran kini kaɗai ne a zaune na ce Aisha ta huki ne mu ɗan yi hira kaɗan.
Amma ina ciki ina ta taɓa taɓan waya.
Ni ke san abin da dame ni Aisha? Ai na samu na biya wa kuɗin nan. Sai na ji wallahi sakaf.
Ni wallahi da mama ba su nake kike karɓan bashin nan ba. Mutane su zo su yi ta ɗaga mana hankali.
To Aisha, ai dole ne ta sa haka. In ba dole ba, yaushe za ka karɓi bashin mutum?
In dai baka taɓa kayan mutum ba, ba shi da damar da zai zo ya ce zai maka wulaƙanci.
To ai shi kenan Aisha, Allah ya rufe asiri. Allah ya rufe asiri. Kai, ba shi ba ta da daɗi. Amma wa alaikum salam.
Wai Aisha ta bani gidan mama.
Ɗan mama?
Dan mama fa kace ba za ta zo ba. To kace na bi shi da gudu, ba za ta zo ba. Wannan wani irin yaro ne? A'a, fa gani na yi malam fa ya kai ƙaran yaron nan, amma yaron nan har yanzu yana bibiyan ki.
Ai mama, ba ki san rashin jin yaron nan ba ne, sai na ma na fita abin da yake yi.
Ikon Allah. A a a a. Shegin ido baƙin irin yaro ɗacin tsiya haka.
Bai ji ba ne ai, da a ce ya ji kin ga da yanzu ki ga fa wai har gida ma ya aiko fa yana kira.
Allah ya kyauta. Kai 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 kai. Ai shi kenan malam ɗin zai dawo. Ai zai dawo.
Geto.
Alaban mai gida.
Yaushe?
Mai gida.
Abin da ya sa na kira ku nan gurin. Kun san cewar a unguwar nan babu yara marasa ji kamar ku. Kun san cewar a area nan ba kwa ganin mutuncin kowa. Babu wani mutum da kuke gani da gashi. Babu wani mutum da kuka taɓa ɗagawa ƙafa. Don mutumin da ya muku sai kun masa rashin kunya, sai kun masa fitsara, sai kun ci zarafinsa kowaye a unguwar nan an san ba tsinannu kamar ku, ba 'yan iska kamar ku, ba marasa mutunci kamar ku. Wannan abin shi yasa na kirawo ku, na zo da ku nan gurin don ku biya mun buƙata, ni ma in biya muku buƙata, in biya ku hakkin ku. Akwai wani yaro sunansa Hamisu. Hamisu wani ɗan dogo siriri, zan tura maka hotonsa ta wasan ka gani. Ina son dan Allah, dan Allah ya hana ni bacci. Dan Allah ina son ku sami yaron nan, ku ragargaje shi, ku ji masa ciwo, ku fafasa masa baki, ku tattoshe shi, ku yi masa raga-raga, ku yi masa fata-fata, ku ci, ba sai na yi zagi ba, ku ragargaje shi don Allah da Annabi. Ni kuma na yi muku alkawari zan biya muku bukatunku, zan muku yadda kuke so. Na san duk unguwan nan ba marasa mutunci kamar ku, na san duk unguwan nan babu waɗanda ba sa iya ganin mutuncin kowa kamar ku. To ina son a yi amfani da wannan damar a nuna wannan shi ƙaramin nan ne, shi ƙaramin ɗan ɗaya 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 ne.
Ka ji abin da mai gida ce. Geto makarantar ƙarshe. An gama tun da aiki ya biyo ta hannun mu. Allah sai ya ji ba daɗi. An gama.
Godiya nake, godiya nake.
An gama. An gama. Za ka ji sako.
Ni kuma wallahi, wallahi, wallahi zan muku kyautar da sai kun ce min a yi irin na mata, wallahi.
An Allah ya taimake ka.
Baushe! Geto makarantar ƙarshe.
Ka ji ko?
An gama.
Na gode, to na gode muku, na gode muku.
An gama mai gida. Ai sai mun ma inda kake.
Eh, godiya nake, godiya nake, godiya nake.
An gama. An gama. Barka lafiya.
Yawwa, Allah, Allah, abu. Kai Baushe, na fa san ka baka da hankali ban da kisa fa. Kar ku je ka sassauka mutum wuka, ba san ya zan yi ba. Ku daina gargaje shi, kar kuma mun ba na son kisa, ka ji ko?
Nakan ba da magani ga wanda yake cutar HIV. Insha Allah idan ya kira ni ya yi mini bayani, to Allah ya kawo ƙarshen wannan matsalar HIV ɗin tasa. Nakan bayar da magani ga mai hawan jini wanda iska yake shiga yake gurɓata jininsa, yana hautsa na jininsa, saboda ya je asibiti a ce mishi hawan jini ne, alhali kuma ba hawan jini ba ne, iska ne yake hargitsa jininsa a koyaushe sai a gan shi cewa hawan jini ne. Nakan ba da magani idan an neme ni a cikin ikon Allah wannan matsalar ta zo ƙarshe, an gama da wannan matsalar kenan rankata kaf insha Allah. Sannan nakan ba da magani ga wanda iska yake riƙe masa ido ya kasa yin bacci kwana ɗaya, kwana biyu ko sati ko wata, to shi ma idan an neme ni na kai maganin wannan matsalar. Idan kuna son nema na a garin Kano nake, unguwar Ɗorayi, Taranti, a layin Takumashi. Nambar waya na 080 68 68 50 30 090 30 40 80 70. Sai na ji daga gare ku. Allah ya sada mu da alkhairi ni da ku, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.